Duk da kasancewa ta faɗa mai ita aljanar ruwa ce, wato marin kifi, ya yanke shawarar cewa zai aure ta. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Amina tare da saurayinta Abbas kai tsaye. Kada ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe domin sake sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, a cikin wani ɗan ƙaramin gari, akwai wata yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa wadda ake kira da Amina. Amina ta kasance kyakkyawa ce sosai, saboda duk saurayin da ya ganta to tabbas sai ya tsaya ya sake kallonta. Sai dai amma ba ta yawan fara'a, kuma sannan idanunta suna da wani sirri, idan har ta kalle ka to tabbas sai ka ji tamkar aljanu ne suke kallon ka saboda tsananin kyan da Allah ya yi wa Amina. Kullum ta Allah sai Amina ta zauna a bakin taga tana kallon sararin samaniya kamar tana jiran wani ko kuma wata. Wata rana wani saurayi mai suna Abbas ya ziyarci wannan gari. Tun ranar da ya fara ganin ta a cikin wannan gari ya ji cewa tabbas ya kamu da santa. Amma duk lokacin da Abbas ya je gare ta sai ta ringa guduwa kamar tana tsoron wani abu daga gare sa. Shi kuma soyayyar gaskiya yake nuna mata. Sai wata tsohuwa a cikin wannan gari ta fuskanci abin da ke faruwa. Sai ta kira Abbas take faɗa mai cewa idan har kana son wannan yarinya da gaskiya, to tabbas dole mu faɗa maka wani ɓoyayyen sirri da take ɓoyewa. Amma idan ka ji wannan sirri ba lallai ka lamunta ba ko kuma ka yi juran haƙurin zama da ita. Abbas bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce ya yarda ya amince. Yana buƙatar ya ji wannan sirri na wannan kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Amina. Duk a yayin da ta zo mai to shi tabbas zai iya aurenta kuma zai iya rayuwa da ita na tsawon har abada. Ita kuma Amina a sirrinta shine takan gwada mutane domin su tabbatar da cewa eh, suna son ta ko kuma ba sa son ta. Sai dai amma ta wata banza hanya take zuwa ta gwada mutane. Wata rana Abbas ya nemi Amina, sam bai ganta ba, gashi kuma da daddare ne. Can sai ya hango wani haske a bakin teku. Yana zuwa daidai wannan bakin teku sai ga Amina ce. Komai da komai, amma kuma jikinta rabi na kifi ne rabi kuma na mutum. Abin sai ya ɗaure mai kai ya bashi mamaki. Yana zuwa ta bayanta sai mata magana. Ta juyo a fusace ta kalle sa da idanuwan nan nata masu abin tsoro. Sannan ta ce mai ita fa ba mutum ba ce, ita aljana ce, shin zai iya aurenta? Abbas ya tafi wani dogon tunani, amma daga baya ya ce mata, na yi alƙawari duk a yanda kika zo min to tabbas zan aure ki kuma zan iya zama da ke. Amina a take a wannan guri ta ce to shikenan, ka aure ni. Nan da nan Abbas ya fara shirye-shiryen auren Amina. Ya je ya nemo magabata. Su kansu da suka zo sai da abin ya ba su mamaki, kowa ya ja da baya. Ya ce gaskiya ba zai iya haɗa wannan aure tsakanin aljana da kuma mutum ba. Sai ɗaya daga ciki ya ce shi ya yarda zai haɗa wannan aure. An fara shirye-shiryen haɗa aure. Kawai sai wannan aljanar ruwan ta yi tsalle ta faɗa cikin ruwa. Sannan ta ce ba ni ce Amina ta gaskiya ba, bari ka ga Amina ta gaskiya. Sai asalin Aminar da yake so ta fito daga bayan wata bishiya. Sannan ta ce ita wannan aljanar ruwar, in ji Amina ta gaskiya take faɗa wa Salim cewa wannan aljanar ruwar ƙawata ce. Sannan kuma tana iya sassauya fuskoki yadda ta ga dama. Sannan duk wanda ya ce yana sona ta haka nake gwada shi, ta haka nake tabbatar da wanda yake sona tsakani da Allah. To yanzu na yadda kai da gaske kake sona, saboda haka mu tafi. Suka tafi suna hira, sannan ta ce wa aljanar ruwar ta gode. Aljanar ruwa ta koma ta ci gaba da tafiya cikin teku, sannan Amina ta kama hannun Salim suka ci gaba da tafiya. Bacin sun daɗe suna soyayya, kusan watan su 2 suna soyayya, Salim ya ji daɗin soyayya da Amina, ita ma Amina ta ji daɗin soyayya da Salim. Suka yanke wa junansu shawarar yin aure. Daga nan aka je gidan kowa aka tabbatar da cewa kowa ya yarda magabatansa su zo, aka yi magana shaf-shaf aka ɗaura musu aure cikin farin ciki da jin daɗin rayuwarsu.
Yau sai kin bar mun gida, munafuka.
Don Allah ka yi haƙuri Sadiq, ka saurare ni.
Tatsuniyar Hausa, barkanku da dawowa.
Ruwan sama yana sauka a hankali, amma zuciyar Zainab tana zubar da hawaye fiye da ruwan da ke faɗowa daga sararin sama. Ta durƙusa a bakin ƙofar gidan da ta shafe shekaru tana kira gida, amma yau gidan ya zama kamar ba nata ba ne. "Don Allah ka saurare ni," ta faɗa tana cikin kuka, hannayenta na rawa, jikinta na ɗauke da ƙaramin jaririnta a baya. Jaririn yana kuka ƙasa-ƙasa kamar shi ma yana jin azabar da uwarsa ke ciki. A gabanta kuwa Sadiq mijinta tsaye yake cike da fushi, idanunsa sun cika da ƙiyayya kamar bai taɓa son ta ba. "Na ce ki fice min daga gida, munafuka!" Ya sake yin ihu yana nuna ta da yatsa. Kalmar munafuka ta soki zuciyar Zainab kamar wuƙa.
Ta girgiza kai cikin kuka tana cewa, "Wallahi ba haka ba ne, ka yarda da ni, ni ban ci amanar ka ba." Amma Sadiq bai saurare ta ba, ya juya kamar wanda bai damu da rayuwarta ba, ya shiga ciki ya rufe ƙofa da ƙarfi. Ƙarar ƙofar ta ratsa zuciyar Zainab. A wannan lokaci ne ta fahimci cewa ta rasa komai. Ta zauna a cikin laka, ruwa sama yana dukan jikinta. Kayan jikinta suka jiƙe, amma ba wannan ne ya fi mata ciwo ba. Zuciyarta ce take ƙonewa. Ta kalli jakunkunan kayanta guda biyu da aka jefar a waje. Wannan shine dukiyarta yanzu. Shekaru 5 na aure sun ƙare a cikin mintuna kaɗan. Zainab ba haka rayuwarta ta fara ba. Lokacin da aka aura mata Sadiq, ita ce mace mafi farin ciki a unguwarsu. Sadiq mutum ne mai kuɗi, mai kirki a wancan lokacin, kuma mai kula da ita sosai. "Kai Zainab, gaskiya kin yi sa'a," ƙawayenta suke faɗa mata. Ita kuma tana murmushi cikin daɗi. A farkon aurensu Sadiq bai taɓa ɗaga mata murya ba. Duk abin da take so yana yi mata. Amma komai ya fara sauyawa ne bayan shekaru 2, lokacin da Zainab ta fara samun juna biyu, Sadiq ya fara canzawa. Baya zama a gida kamar da, baya kula da ita kamar da, yawan fushi ya ƙaru a ransa. Sai dai Zainab ta ɗauka cewa damuwar aiki ce, sai ta yi haƙuri. Ranar da komai ya lalace, rana ce da Zainab ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Wata rana, tana gyara ɗakin Sadiq sai ta ga waya a ƙarƙashin filo. Ba ita ba ce wayar da ta sani da shi ba. Zuciyarta ta buga, da farko ta ce ba za ta ɗauka ba, amma wani abu ya ingiza zuciyarta ta ɗauka. Tana buɗewa, saƙonni ne daga wata mace. Kalmar da ta fi sosa mata rai ita ce, "Ina kewarka mijina, ka ce matarka ba ta san komai ba." Hannunta ya fara rawa, idanunta suka cika da hawaye. A lokacin ne ta fahimci cewa akwai wani abu da Sadiq yake ɓoye mata, amma kafin ya yi wani abu, sai ƙofar ɗaki ta buɗe. Sadiq ne ya tsaya yana kallonta, yana kallon wayar a hannunta. Fuskarsa ta canza cikin daƙiƙa. "Me kike yi da wayata?" Ya tambaya cikin murya mai sanyi amma mai haɗari. Zainab ta kasa magana. Daga wannan rana komai ya juya. Zainab ta share hawayenta da bayan hannunta, ta miƙe tsaye a hankali tana ɗaukar jakunkunan kayanta. Ba ta san inda za ta je ba, ba ta da kowa a garin. Iyayenta suna nesa kuma ba ta son koma musu da irin wannan abun kunyan. Ta kalli ƙofar gidan a karo na ƙarshe. Gidan da ta gina da soyayya ya zama gidan da ya kore ta. Jaririn a bayanta ya sake yin kuka, ta rungume shi da ƙarfi ta ce, "Kar ka damu, Allah yana tare da mu." Amma a zuciyarta ta san cewa wannan hanya da za ta fara tafiya cike take da duhu da jarabawa. Ruwan sama bai tsaya ba, Zainab kuwa tana tafiya a hankali cikin duhun dare. Ƙafafunta na nutsewa cikin laka, jikinta ya gaji, zuciyarta kuma ta kasa ɗaukar nauyin abin da ke cikinta. Jaririn da ke bayanta ya yi shiru yanzu kamar ya gaji da kuka, amma wannan shiru ɗin ya fi razanar da ita. "Ya Allah ka taimake ni," ta faɗa a hankali, muryarta na rawa. Ta kalli hanya, duhu ne kawai, babu mai wucewa, babu wanda zai taimake ta. Ta tsaya a ƙarƙashin wata bishiya tana huci. "Idan na zan kwana yanzu?" Ta tambayi kanta. Hawaye suka zubo mata. A wannan lokaci ne ta fara tunanin komawa gidan iyayenta, amma zuciyarta tana hana ta. "Yaya zan koma haka? Me zan ce musu?" Kunya ta kore mata zuciya. Yayin da take tsakiya cikin ruɗani, sai ta hango wani ƙaramin gida a nesa. Haske mai rauni yana fita daga ciki. Zuciyarta ta ɗan samu ƙwarin gwiwa, ta tattara ƙarfin jikinta ta nufi gidan. Ta isa ƙofar, ta tsaya na ɗan lokaci tana tunani. Shin zan buga ƙofa ko kuma su kore ni ma kamar yadda aka yi min? Ta haɗiye hawayenta, sai ta ɗaga hannu ta buga ƙofar a hankali. Ƙwan ƙwan ƙwan, shiru. Ta sake bugawa. Ƙwan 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 ƙwan, sai aka ji motsi daga ciki. Zuciyarta ta fara bugawa da ƙarfi. Ƙofar ta buɗe a hankali. Wata tsohuwa ce ta fito, fuskarta cike da laushi amma idanunta suna nuna cewa ta sha wahala a rayuwa. Ta kalli Zainab daga sama har ƙasa, ta ga jikinta ya jiƙe, ta ga jaririn a bayanta, ta ga jakunkunan kayanta. Sai zuciyarta ta tausaya. "Ke, lafiya?" Tsohuwar ta tambaya cikin nutsuwa. Zainab ta kasa magana, sai kawai ta durƙusa ta fashe da kuka. "Don Allah ki taimake ni, babu inda zan kwana."
Tsohuwar ta yi shiru na ɗan lokaci kamar tana nazari, sai ta buɗe ƙofar sosai. "Shigo ciki, 'yata." Kalmar 'yata ta karya zuciyar Zainab gaba ɗaya. Ta shiga cikin gidan tana kuka. Gidan ƙarami ne amma tsafta ce ta cika shi. An kunna fitila mai haske mai laushi. Tsohuwar ta nuna mata wuri ta zauna. "Ki sauke kayanki ki huta." Zainab ta zauna a bakin gado, jikinta yana rawa. Tsohuwar ta kawo mata ruwa, "Gashi ki sha." Ta karɓa da hannu mai rawa ta sha, sai ta ji kamar rai ya dawo jikinta. "Menene ya same ki?" Tsohuwar ta tambaya. Zainab ta yi shiru, ta yi ƙoƙarin magana amma kuka ya hana ta. A hankali ta fara ba da labari. Ta ba da labarin aurenta, ta ba da labarin canjin Sadiq, ta ba da labarin wayar da kuma yadda aka kore ta a daren. Tsohuwar ta saurara ba tare da ta katse ta ba. Lokacin da Zainab ta gama, sai ta share hawayenta. "Rayuwa kenan 'yata," ta faɗa cikin tausayi. "Amma ki sani ba kowa bane yake gani yake gaskiya." Zainab ta ɗaga kai. "Kina nufin me?" Tsohuwar ta yi murmushi kaɗan amma murmushin yana ɗauke da wani sirri. "Lokaci zai nuna miki gaskiya." Zainab ta ji wani abu a zuciyarta, wani abu da bata gane ba. A daren ranar tsohuwar ta shimfiɗa mata tabarma, ta ba ta abinci mai sauƙi. Zainab ta ci kaɗan amma ba ta jin yunwa. Zuciyarta tana cike da tambayoyi. Wace ce wannan tsohuwar? Me yasa take taimaka min haka? Ta kalli tsohuwar da ke zaune a gefe tana kallon ta cikin natsuwa, sai ta lura da wani abu. Idanun tsohuwar kamar suna ɗauke da wani sirri mai zurfi. Kafin Zainab ta kwanta, tsohuwar ta zo kusa da ita. "Zainab," ta kira sunanta a hankali. Zainab ta amsa, "Na'am mama." Tsohuwar ta kalle ta kai tsaye cikin ido. "Ki yi haƙuri da duk abin da ya same ki." Ta ɗan tsaya, sai ta ƙara da murya mai nauyi. "Amma ki kula, ba kowa bane yake kusa da ke yake alheri gare ki." Zainab ta ji jikinta ya yi sanyi. "Me kike nufi?" ta tambaya cikin tsoro. Amma tsohuwar ta miƙe kawai. "Ki huta, gobe za ki fahimta."
Ta kashe fitilar ɗakin, duhu ya mamaye ko'ina, amma a zuciyar Zainab haske bai bayyana ba, sai dai tambayoyi da kuma tsoron abin da gobe zai zo da shi.
Safiya ta waye, amma zuciyar Zainab ba ta samu hasken safiya ba. Ta farka a hankali, jikinta har yanzu yana jin gajiya. Ta miƙa hannu ta taɓa jaririnta da ke gefenta yana barci cikin nutsuwa. Ta sauke ajiyar zuciya. "Alhamdulillah," ta furta. Sai dai zuciyarta ta tuna da maganar tsohuwar na daren jiya. "Ba kowa bane yake kusa da ke yake alheri gare ki." Kalmar ta sake dawowa cikin kunnenta kamar ana maimaitawa. Ta tashi zaune tana kallon ɗakin. Gidan shiru amma akwai wani yanayi na daban. Wani abu da ke sa ta jin kamar akwai wani abu da ake ɓoye mata. Zainab ta miƙe ta fita daga ɗakin. "Mama," ta kira a hankali. Shiru. Ta sake kira. "Mama, kina ina?" Babu amsa. Zuciyarta ta fara bugawa da sauri. Ta duba ɗakin girki, babu kowa. Ta duba bayan gida, babu kowa. "Subhanallah," ta furta. "Ina tsohuwar ta shiga da safe haka?" Sai dai kafin ta gama tunani, sai ta hango wani abu a kan tebur, wata takarda. Zuciyarta ta buga, ta matsa kusa ta ɗauki takardar da hannu mai rawa. An rubuta da baƙi: "Idan kina son sanin gaskiya, ki koma gidan mijinki yau." Hannunta ya yi sanyi. "Na koma?" ta faɗa a hankali. Ta tuna yadda aka kore ta jiya, ta tuna kalmar munafuka. Hawaye suka sake cika idonta. Me yasa zan koma? Amma a wani ɓangare na zuciyarta ta ji kamar akwai wani abu da dole ta gano. Ta zauna a ƙasa tana riƙe da takardar. Me idan akwai wani abu na daban da ban sani ba? Me idan akwai wanda ya shirya wannan duka? Tambayoyi suka fara cika mata kai, sai ta tuno da saƙon da ta gani a wayar Sadiq. "Ka ce matarka ba ta san komai ba?" Zuciyarta ta fara haɗa abubuwa. "Shin akwai wanda ya jefa ni cikin wannan matsala?" Ta faɗa da murya mai rauni. Zainab ta ɗaga kai, idanunta sun cika da ƙarfi a karon farko. "Zan koma," ta faɗa a hankali. Ba don ta roƙa gafara ba, ba don ta ƙara wulaƙanci ba, sai don ta gano gaskiya. Ta ɗauki jaririnta, ta ɗaura shi a bayanta, ta ɗauki jakunkunanta, ta kalli gidan a karo na ƙarshe, amma tsohuwar har yanzu bata dawo ba. "Wace ce ke?" ta furta a hankali, amma babu wanda ya amsa.
Zainab ta isa ƙofar gidan Sadiq da rana, zuciyarta tana bugawa da ƙarfi. Ta tsaya na ɗan lokaci, ta tuna da duk abin da ya faru jiya. Hawaye suka cika idonta, amma ta share su. Ta daga hannu ta buga ƙofa, ƙwan ƙwan ƙwan, shiru. Sai aka ji motsi daga ciki. Ƙofar ta buɗe, amma ba Sadiq ba ne. Wata mace ce tsaye a ƙofar. Kyakkyawa ce sosai, sanye da kaya masu tsada. Fuskarta cike take da girman kai. Ta kalli Zainab daga sama har ƙasa, sannan ta yi murmushi. Murmushin da baya ɗauke da alheri. "Ke wace ce ke, wa kike nema?" ta tambaya. Zainab ta kasa magana na ɗan lokaci, sai ta haɗiye yawu. "Wannan gidan mijina ne," ta faɗa cikin ƙarfin hali. Matar ta yi dariya a hankali. "Mijinki?" ta maimaita, sai ta juya baya. "Shigo mana ki gani da idonki." Zuciyar Zainab ta faɗi, ta shiga cikin gidan a hankali. Abin da ta gani a ciki ya sa ƙafafunta suka kasa ɗaukar nauyinta. A cikin falon, Sadiq ne a zaune, amma ba shi kaɗai ba ne. Wata tsohuwa ce zaune kusa da shi tana murmushi. Zainab ta tsaya cak, zuciyarta ta daina bugawa na ɗan lokaci. "Ke?" ta furta cikin tsoro. Ita ce tsohuwar da ta kwana a gidanta jiya. Amma yanzu ba irin yadda ta ganta jiya ba ce. Tana sanye da kaya masu kyau, fuskarta cike take da wani irin yanayi na daban. Ta kalli Zainab ta yi murmushi, murmushi mai cike da sirri. Sai ta ce cikin natsuwa, "Na ce miki, gaskiya za ta bayyana." Zainab ta girgiza kai. "Me ke faruwa?" ta tambaya cikin kuka. Sadiq ya miƙe tsaye, fuskarsa babu tausayi. "Yau za ki san dalilin da ya sa na kore ki," ya faɗa. Zuciyar Zainab ta kusa fashewa. "Dalili?" ta maimaita. Sai tsohuwar ta miƙe a hankali, ta kalli Zainab kai tsaye cikin ido, sai ta ce, "Ni ce mahaifiyar Sadiq." Duniya ta tsaya wa Zainab. Numfashinta ya ɗauke. "Me?" ta faɗa cikin rawar murya. Amma abin da ya fi girgiza ta shine kalmar da tsohuwar ta ƙara da ita. "Ni ce na shirya komai." Duniya ta yi shiru a kunnen Zainab. Ta tsaya a tsakiyar ɗakin, jikinta yana rawa, zuciyarta na buguwa kamar za ta fasa ƙirji. "Ni ce mahaifiyar Sadiq." Kalmar ta sake maimaituwa a kunnenta. Ta kalli tsohuwar wacce jiya ta ba ta mafaka, ta kira ta ‘ya, ta share mata hawaye. Amma yau ita ce ke tsaye a matsayin wadda ta jefa ta cikin wannan bala'in. "Me yasa?" Zainab ta tambaya cikin kuka. "Me yasa kika yi min haka?" Hawaye suka zubo mata kamar ruwan sama na daren jiya. Tsohuwar ta ja numfashi a hankali. "Na daɗe ina kallon aurenku. Na ga yadda kike ƙaunar ɗana, amma ban tabbatar da hakan ba sai jiya." Zainab ta girgiza kai. "Wannan ba hanya ba ce ba," ta faɗa cikin rauni. Amma tsohuwar ta ci gaba. "Na san ɗana yana da mata a waje." Zainab ta ɗaga kai da sauri. Sadiq ya kau da kai kamar wanda aka kama. Na kuma san zai iya yaudarar ki, tsohuwar ta ƙara. "Saboda haka na shirya wannan gwaji domin in ga shin kina da haƙuri, shin kina da gaskiya, ko kuma kina da wata ɓoyayyen manufa." Zainab ta yi shiru, zuciyarta ta cika da ciwo. "Don haka kika sa aka kore ni, kika sa na wahala haka?" Tsohuwar ta kalle ta da idanu masu taushi. "Eh, amma na kasance tare da ke jiya. Na ga yadda kika zaɓi gaskiya maimakon ƙarya. Na ga yadda kika ƙi cin amanar mijinki duk da halin da kike ciki. Na ga yadda kika rungumi jaririnki kika dogara ga Allah." Hawaye suka sake zubowa Zainab. Sai tsohuwar ta juya ga Sadiq. "Amma kai ka bani kunya." Sadiq ya sunkuyar da kai. "Na baka mata ta gari, amma ka zaɓi ka ci amanarta." Matar da ke tsaye a gefe, wacce ta buɗe ƙofa da fari, ta yi shiru ta rasa abin cewa. Tsohuwar ta nuna ta da yatsa. "Ke kuma ki fita daga gidan nan, ba ke ce matar ɗana ba." Matar ta girgiza kai cikin tsoro, ta ɗauki jakarta ta fita da sauri. Sadiq ya matso kusa da Zainab, idanunsa sun cika da nadama. "Zainab," ta ya kira sunanta a hankali, amma ta ja da baya, kalaman jiya sun dawo mata. "Ki fice min daga gida, munafuka." Ta girgiza kai. "Na ji komai," ta faɗa cikin sanyi. "Na ji zafin kalamanka, na ji yadda ka wulaƙanta ni." Hawaye suka sake zubo mata. "Ba sauƙi ba ne a manta da haka." Sadiq ya durƙusa a gabanta. "Ki yafe min don Allah. Na yi kuskure, na bi son zuciya, amma yanzu na gane darajarki."
Dukkan ɗakin ya yi shiru, idanun kowa suna kan Zainab. Tsohuwar ma tana kallonta tana jiran amsa. Zainab ta rufe idonta na ɗan lokaci tana tunanin wahalar da ta sha. Ta tuna da daren da ta kwana cikin hawaye. Ta tuna da jaririnta. Sai ta buɗe idonta a hankali. "Zan iya yafe maka." Sadiq ya ɗago kai da sauri, amma kafin ya yi magana ta ƙara da cewa, "Amma ba zan ci gaba da zama a rayuwar da ba ta da daraja ba." Zuciyar Sadiq ta buga. "Me kike nufi?" Zainab ta ɗaga kai da ƙarfi ta ce, "Zan zauna amma da sharaɗi. Idan ka sake raina ni ko ka sake cin amanata, wannan karon zan tafi ba tare da na waiwayo ba." Sadiq ya ɗaga kai cikin sauri ya ce, "Na yarda, na rantse ba zan sake ba." Tsohuwa ta yi murmushi cikin farin ciki. "Wannan ita ce mace ta gari," ta faɗa. Ta matso kusa da Zainab ta riƙe hannunta. "Ki yi haƙuri da abin da na jefa ki ciki." Zainab ta kalle ta, duk da ciwon da ke zuciyarta, ta ga gaskiya a idon tsohuwar. Sai ta gyaɗa kai a hankali. Ranar ruwan sama ya tsaya, hasken rana ya fara bayyana, amma a zuciyar Zainab ba komai ya warware ba. Sai dai ta koyi abu guda ɗaya. Wani lokaci wahala tana zuwa ne domin ta nuna maka gaskiyan da ba ka gani. Ta rungumi jaririnta ta kalli gaba, sabuwar rayuwa na jiranta, amma wannan karon ta san darajarta.
Ƙarshen labarinmu kenan, da fatan kun ɗauki darasi kuma kun nishaɗantu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabon labarinmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.